Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Yau a wannan bidiyon na koyon haɗa application shine darasinmu na gaba, shine Rate App. Wannan Rate App ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Idan baka sani ba, to ya kamata ka sani da yana da matuƙar muhimmanci. Wannan shine nan wanda zai maka amfani idan ya kasance cewa ka ɗora application akan Play Store. Wanda zai kasance cewa yana tunatar da mutane cewa ku je ku ƙara mana ƙarfin gwiwa a Play Store, ku je ku ba mu star, ko kuma ku yi mana liking, ko kuma ku yi mana comment akan application ɗinmu akan Play Store, don ku ƙara mana ƙarfin gwiwa, don ku gaya wa application, don ku gaya wa Play Store cewa wannan application ne mai matuƙar muhimmanci a wajensa kuma kuna jin daɗin amfani da shi. Za mu iya adding ɗin wannan show message ɗin kamar haka. Sai mu zo mu taɓa wannan alamar mai suna yes ɗin nan kamar haka. Muna taɓa wannan alama mai suna yes ɗin, ga nan "Rate our app", ga nan "Do you like your app?" Ga nan sai mu taɓa OK. Ga nan "Maybe later". Nan wajen zaka iya taɓa OK ɗin nan, kuma zaka iya taɓa, idan ka taɓa wannan "Maybe later" ɗin kamar haka, za ka kai kai tsaye zuwa Play Store. Idan application ɗin yana kan Play Store, ka ba shi star. In ba haka ba kuma, gaskiya ba zai kai ka zuwa wani waje ba, sai ya kasance application ɗinka yana kan Play Store. Amma dai in kai da ya kasance baya kan Play Store, zai nuna maka wannan section ɗin, zai nuna maka kai na "Rate your app", kuma sannan zai redirect ɗinka zuwa wani wajen ne kai tsaye, ba tare da ya kai ka zuwa Play Store ba, saboda application ɗinka bai kasance an yi publishing ɗin shi ba akan Play Store. Ga nan wajen zamu iya taɓa, ga nan wajen ya kasance zai iya nuna a cikin second, zai iya nunawa. Ga nan wannan "Show every two times", ga nan every wannan 2 minutes zai iya kasancewa. Bari mu taɓa wannan every 2 minutes ɗin. Ga nan duk za mu iya caccanzawa. Ga nan "Don't show again", ga nan za mu iya taɓa ya zo sau ɗaya. Bari mu bashi. Amma dai a nan wajen wannan second ɗin, bari mu taɓa ya kamar haka. Ga nan zai kasance a first, zai kasance a second. Wannan second ɗin zai kasance wai kamar a ce bayan ka shiga application ɗin, ko in ka shiga application ɗin kana amfani da shi, ko kuma bayan ka shiga application ɗin kana amfani da shi. Za mu bar shi a haka. To sai mu zo mu taɓa wannan alamar mai suna save ɗin nan kamar haka. Tunda mun riga mun kunna shi, muna taɓa wannan alama mai suna save ɗin nan, to zai riƙa sanar da mu message idan yanzu a ce mun kasance cewa za mu ba wa application ɗin nan gudunmawa ko kuma dai wani abu. To wannan zai ba mu, yana da matuƙar muhimmanci da matuƙar amfani ka san sa. Yauwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, kana mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Kar ka manta danna bidiyon na alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.